Yadda dai dandazon al'ummar jihar Kanawa suka fito suna nuna farin cikinsu sakamakon lashe zaɓen Abba Kabir Yusuf, ɗan takarar jam'iyyar NNPP masu kayan marmari a jihar Kano. Duk da dai gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Umar Ganduje ta sanya kofiyu akan cewa babu fitowa, amma duk da hakan dai bai sa matasan da kuma al'ummar jihar Kano sun yi zaman gidan ba. Sun ce cewa tabbas sai sun nuna farin ciki ko da kuwa sama-sama ne. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin kallon cikakkun bidiyoyin da kuma irin yadda farin cikin yake ci gaba da gudana. Sai dai kuma ɗan samu hatsaniya tare da ɗan asarorin wasu abubuwa da zai ba za a rasa ba. Duba da irin yadda matasa suka garzaya gidan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara suka banka masa wuta, yayin da suka ƙara garzaya ofishin da studiyon sa yake, nan ma suka ƙona haɗi da studiyon sauran mutane irin su Hussaini Danko da Ahmad M Sadiq da dai sauransu. Haka zalika suka ƙara garzaya ofishinsu na tatan tatan suka kwashe kayayyakin da suke ciki. Masu sauraro, daga ƙarshe dai za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma kan irin yadda al'ummar Kanawan suke nuna farin ciki da kuma yadda Abba Kabir ɗin ya lashe zaɓe, tare da wani irin fata kuke yi wa al'ummar jihar Kano, tare da wani jan hankali kuma kuke, haka zalika da kuma wani irin fata da buri kuke yi wa ɗan takarar wato Abba Kabir Yusuf. Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, za mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin kallon cikakkun bidiyon. Duk da dai gwamnatin jihar Kano jim kaɗan bayan da aka kira aka ambaci sunan Abba Kabir Yusuf a matsayin ɗan takarar da ya lashe zaɓen gwamnatin jihar Kano na shekara ta 2023, gwamnatin jihar Kano ta sanya kofi a garin sakamakon gudun takwana ko kuma gudun ta'adi. Amma kuma duk da haka wasu fusatattun matasa, duk da kofi ɗin da gwamnatin jihar Kano ta sanya a jihar Kano, hakan bai razana su ko kuma hana su garzayawa gidan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ba, shahararren mawaƙin ɗan siyasa a arewacin ƙasar ta Najeriya. Sannan masu sauraro dai, idan ba ku manta ba, a jiya misalin ƙarfe 11 na dare Dauda Kahutu Rarara mawaƙin ya saki sabuwar waƙa akan cewa Tinubu ya kada Tsula, Gawuna ya kada Abba. Jim kaɗan kuma zuwa safiya kuma sai shi ma tashi da labarin cewa Abban da ya waƙar an kada shi, shine fa dai ya kada Gawuna. Matasa dai sun garzaya gidan ne yayin da suka farfasa abubuwan gidan, da ƙarshe kuma suka cinnawa gidan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara wuta. Duk da dai jami'an tsaro sun garzaya gurin, amma hakan bai sa wutan ya daina ci ba, har kafin nan dai jami'an tsaron kwana-kwana suka samu nasarar kashe wutar. Rundunar 'yan sanda dai sun samu nasarar kama waɗansu daga cikin waɗanda ake zargi sun cinna wa gidan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara wuta. Haka zalika bayan cinna wa gidan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara wuta, su ƙara garzayawa nan ofishinsa, ma'ana inda studio ɗinsa yake, nan ma suka farfasa da kuma wasu kone-kone. Ba iya maka studio mawaƙi Dauda Kahutu Rarara abin ya tsaya ba, sai da ya shafi studio mawaƙi Ahmad M Sadiq da kuma Hussaini Danko wanda suke nan akan titin Zurot a gidan Ɗan Asabe a nan cikin jihar Kano Dabo. Haka zalika matasan su ƙara garzayawa sabon ofishin ɗin Dauda Kahutu Rarara wanda yake nan akan titin gidan zu na tatin tatin, amma dai suka farfasa da kuma kwashe wasu kayayyakin ciki. Har yanzu dai al'ummar Kanawan dai suna ci gaba ne da gudanar da murnan lashe zaɓen ɗan takarar wato Abba Kabir Yusuf ɗan jam'iyyar NNPP masu kayan marmari. Duk da dai shagalin murnan lashe zaɓen ba daɗi yake yi wa wasu Kanawan ba, sakamakon gwamnatin jihar ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Umar Ganduje sun riga da sun sanya kofiyu, amma duk da haka sai da fa mutane suka fito suna ɗan gudanar da murna akan titi jifa-jifa tare da yin tsoro da kuma zama cikin ɗarɗar. Gwamnatin jihar Kano ne dai ta sanya dokar kofi ɗin ne a jihar saboda gudun ta'asa tare da gudun tara tarzoma da kuma gudun asaran dukiyoyi da kuma rayuka. Domin tabbas ana tunanin cewa matuƙar idan 'yan jam'iyyar masu kayan marmari suka fito kan titina suna murnar lashe zaɓe, To fa tabbas abin ba lalle ba ne ya haifar da ɗa mai ido a cikin ƙwaryen birnin jihar Kano Daban. Shi yasa dai gwamnatin ta sanya dokar hana fita. Amma duk da an sanya dokar, al'ummar jihar Kano dai kowa dai yana nan, wasu na zaune a unguwansu, yayin da wasu kuma suke gudanar da nasu shagalin a cikin unguwanni. Sai dai kuma duk da haka dai an ɗan yi asaran rayuka da ba za a rasa ba dai a cikin jihar Kano Daban. Duk da dai majiyar mu ba ta tabbacin iya adadin mutanen da aka sara da kuma iya adadin mutanen da aka kashe, ma'ana dai mutanen da faɗan daba ya barke a tsakanin nasu a daidai lokacin da aka sanar da Abban ya lashe zaɓen gwamnan jihar Kano na shekara ta 2023. Haka zalika shi ma dai wato zababben ɗan takaran, ko kuma mu ce zababben gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, ya fito sun yi nuna gagarumin godiya bisa irin yadda al'umma suka tabbatar musu da cewa tabbas suna ƙaunar su. Kuma Abba Kabir Yusuf ya ce cewa zai duk mai yiwuwa ganin irin yadda al'umma suka faranta masa rai gurin yadda suka raka suka jira tare da nuna ƙoƙarinsu da kuma jajircewa gurin an tabbatar da sai da aka yi zaɓe na gaskiya ba tare da an yi maguɗi ba. Duk da an yi yunƙurin yin maguɗin, amma Allah subhanahu wata'ala bai ba da dama ba. Abba Kabir Yusuf ya ce cewa insha Allah zai riƙe amana kuma zai gudanar da mulkinsa babu bambanci a jihar Kano. Duk al'ummar jihar Kano al'umma ɗaya ce, babu maganan bambance-bambancen ra'ayi ko kuma bambance-bambancen fati. Abba Kabir Yusuf dai ya nuna godiyarsa ƙwarai ga al'ummar jihar Kano, birni da ƙauyuka. Sai dai kuma tuni dai shi mawaƙi Rara cikinsa ya jima da kuntsar ruwa, yayin da har yanzu dai al'umma suke jira idan ya fito za su iya masa tawaye. Rara dai yana can yana makale yayin da aka bashi tsaro, jami'an tsaro kusan mutum shida, banda dai waɗanda dama tun asali suke gudanar da gadin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, saboda gudun takwana daga fusatattun matasa a cikin jihar Kano. Kuma wasu al'umma kai tsaye daga cikin jihar Kano Daban sun bayyana akan cewa tunda kofiyu ɗin na iya awanni 24 ne, insha Allahu dai gobe za su fito su ci gaba da gudanar da murnar lashe zaɓe. Duk da yau dai an hana su, domin yau take da ɗumi-ɗuminta, sai sun fi jin daɗi gurin gudanar da murnar lashe zaɓen akan tituna da kuma cikin birnin jihar Kano baki ɗaya. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokacin, kai tsaye irin halin da jihar Kano ke gudana a halin da ake ciki yanzu. Amma dai masu sauraro, za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma dai akan yadda iyaka ƙasar Najeriya, ko kuma mu ce a iya arewacin ƙasar ta Najeriya, iya jihar Kano kacal aka sanya kofiyu. Shin kuna tunanin cewa sanya kofiyu ɗin da aka sa a jihar Kano hakan yayi daidai, ko kuma a hakan yana nasaba ne sakamakon rasa mulkin da shi gwamnan jihar Kano ƙarƙashin jam'iyyar APC suka yi, hakan ne yasa ya sanya kofiyu, ko kuma a ya sanya kofiyu ɗin ne saboda ceton rayuwar al'ummar jihar Kano da kuma gudun ta'asa tare da asarar dukiyoyi, wanda dai mu ma karan kanmu muna tabbacin cewa ba fa lalle ba ne a gudanar da murnar lashe zaɓen a cikin jihar Kano cikin kwanciyar hankali, duba da 'yan jam'iyyar APC sun riga da sun zo wuya, su kuma 'yan jam'iyyar masu kayan marmari akwai su da tsokana. Tabbas dai za a iya samun hatsaniya da kuma kace na game da rashin fahimtar juna a tsakani. Amma dai masu sauraro, kuma dai za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma dai da kuka ji rahoton cewa Abba Kabir Yusuf shine dai sabon angon jihar Kano Dabo wanda zai mulki jihar Kano Dabon a shekara ta 2023.